Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan shi zai kasance wato karatunmu na farko akan sarfu. Ma'ana haƙiƙatu sarf, haƙiƙanin sarfu. Wannan shine darasinmu na farko. Idan aka ce sarfu, me ake nufi? Shi sarfu, shi duk abin da aka ce, idan aka ce sarfu, ma'ana abin da ake nufi shine jujjuyawa ko caccanzawa a yare na Larabci. As-sarfu lughatan, as-sarfu lughatan at-taghyir. At-taghyir wat-tahwil. Wannan shine ma'anan sarfu a yare na Larabci. A yaren Larabci idan aka ce sarfu ana nufin at-taghyir, caccanzawa, wat-tahwil da jujjuyawa, jujjuya abu. Ko a Hausa ne idan zaka ce ka sarrafa abu, ma'ana ka caccanza shi ko ka jujjuya shi. To wannan kalma ta sarrafawa kalma ce ta Larabci. Asalinta as-sarfu shine at-taghyir, caccanzawa, wat-tahwil da kuma jujjuyawa. Amma idan ana magana akan sarfu, wato a wurin malaman sarfu me ake nufi? Shine as-sarfu istilahan. As-sarfu istilahan, ma'anan sarfu a wurin malaman sarfu, as-sarfu istilahan huwa ilmun huwa ilmun yabhathu huwa ilmun yabhathu an تحويل الكلمات العربية، عن تحويل الكلمات العربية من صور إلى أخرى، من صور إلى أخرى، تبعا تبعا للمعاني المرادة، تبعا للمعاني المرادة بها. Ma'ana a wurin malaman sarfu, idan aka ce sarfu istilahan a wurin malaman sarfu, huwa ilmun, shi wani ilimi ne, yabhathu an tahwilil kalimatil arabiyya, wanda yake bincike akan jujjuyawa na kalmomin Larabci. Ilimi ne wanda yake bincike akan jujjuyawa na kalmomin Larabci, min suwarin ila ukhra, daga wani sura zuwa wani sura, daga wani sura zuwa wani sura, taba'an lil ma'anil muradati biha, kuma yana mai bin ma'anan da ake nufi da ita. Ba wai kawai iya jujjuyawan kalmomin ba, yana jujjuyawa ne tare da bin ma'ana. Ma'ana idan ya juya, ma'ana ita ma za ta canza. Wannan shine ma'anan sarfu a wurin malamai na sarfu. An fahimta? To wannan kenan. Misali idan muka ɗauki kalma kaman idan muka ɗauki kalmomi kamar misali idan muka ce zahaba, zahaba, wannan kalma ce. Wace irin kalma? Kun san dama a can karatunmu na nahawu mun ce alkalma thalatha anwa, kalma ta kasu kashi uku: akwai ismun suna, akwai fi'lun harafi, akwai fi'lun fi'ili kenan, sannan kuma akwai harfun harafi. Wannan ta faɗo ne a wani ɓangare? Idan ka ce fi'ili ka yi daidai. Zahaba fi'ili ne. Wani irin fi'ili? Fi'lun madin. Yana da mudari'i, mudari'insa shine menene? Yadhhabu. Sannan kuma yana da amr, amru ɗinsa shine menene? Izhab, izhab. To idan muka duba wannan kalma da kyau, an samu sarfu a cikinta, ma'ana an samu jujjuyawa, an samu caccanzawa a cikinta. Daga zahaba Ya koma yadhhabu. Daga yadhhabu ya koma idhhab. Kenan kun ga ya tashi daga madi, ya tashi daga madi ya koma mene? Mudari'i. Sannan sai ya tashi daga mudari'i ya koma mene? Amr. An gane? To wannan shine jujjuyawa, shine maganan da aka yi a cikin ta'arifinsa, aka ce yabhathu an tahwilil kalimatil arabiyya, yana bincike ne akan jujjuyawan kalmomin Larabci min suwarin ila ukhra, daga wata sura zuwa wata sura. Kun ga zahaba, daga zahaba wannan sura ne a karan kanta, sai ta tashi ta koma yadhhabu. Ta tashi daga sura ta zahaba ta koma sura ta yadhhabu. Sannan kuma ta tashi daga sura ta yadhhabu ta koma sura ta idhhab. Wannan kenan. Sannan kuma idan muka duba ta ɓangaren yawan kalmomi, shi ma an samu canji. An gane? Shi ma an samu canji. Ma'ana zahaba asalinta kalma uku ne ko? Sannan sai aka ta tashi daga zahaba ta koma yadhhabu. Yadhhabu kuma kalma huɗu ne, idhhab ma kalma huɗu ne. To kun ga an samu canji, da ta tashi daga kalma uku ta koma kalma huɗu. Kenan a yawan kalmomi ana samun canji, sannan kuma a ma'ana ma ana samun canji. Shine ai abin da ya sa a ta'arifinsa aka ce mana a min suwarin ila ukhra, daga wani sura zuwa wani sura. Kun ga ya tashi daga sura ta zahaba yadhhabu ya koma idhhab. Taba'an lil ma'ani murad, haka caccanzawan shi ma yana haifar da canzawan ma'ana. Zahaba ya tafi, yadhhabu yana tafiya, idhhab tafi. Mun samu canji. To wannan shine sarfu. Sannan kuma wannan a ɓangaren af'al kenan, a ɓangaren fi'ili kenan. Ana samun caccanzawa ma haka ta ɓangaren suna. Misali, idan na ce waladun, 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 ma'ana yaro guda ɗaya, sai ya koma waladan, waladan yara guda biyu, sai ya koma aulad, auladun yara da yawa. To kun ga nan ma an samu sarfu. Wannan waladun ne, yaro guda ɗaya, sai ya koma waladan, yara guda biyu, sai ya koma auladun, yara da yawa daga uku zuwa sama. Wannan abu guda ɗaya a Larabci shi ake kira mufrad. Mufrad. Guda biyu shi ake kira musanna, musanna. Sannan kuma daga uku zuwa sama shi ake kira jam'i kenan. Kenan idan kuka lura da wannan misalin, shi ma an samu sarfu a ciki. Waladun guda ɗaya mufrad, ya tashi daga mufrad ya koma waladani guda biyu musanna. Haka ya tashi daga waladani musanna ya koma auladun, ma'ana jam'i, yara da yawa. An fahimta? To idan ka duba shi ma ta ɓangaren yawan kalmomi da ɓangaren ma'ana duka an samu canji. Kada ku manta, a cikin ta'arifin canjin ba kawai yana kasancewa ta ɓangaren yawan kalmomi ne, suran, ba wai iya suran kalmar ba ne, a'a, har da ma'ana ma. Yanzu waladun idan ya tashi ya koma waladan, ba kawai wai yawan kalmomin ba ne ta canza, haka ma ma'ana ta canza. Sabida idan ka ce waladun kana nufin yaro guda ɗaya, idan ka ce waladan kana nufin yara guda biyu, idan ka ce aulad kana nufin yara guda uku. To wannan kenan kawai. Wannan shine haqiqatu sarf, haƙiƙanin sarfu, ma'ana caccanzawan kalmomi daga wani sura zuwa wani sura, daga wani ma'ana zuwa wani ma'ana, shine kawai sarfu. Idan ka ɗauke shi ɓangaren fi'ili, zai tashi daga madi ya koma mudari'i ya koma amr. Idan ka ɗauke shi ta ɓangaren wato ainihin mufrad, musanna, jam'i, suna kenan, isim, suna, zai tashi daga mufrad, suna guda ɗaya kenan, ya koma musanna, sunaye guda biyu, ya koma jam'i, sunaye da yawa. To haka za mu ce idan muna so mu canza, mu jujjuya fi'ili kamar menene? Kamar ƙara'a. Idan muka ce ƙara'a, wannan fi'ili madi ne, mudari'insa ya zai kasance? Zai kasance yaqra'u. Ya amru ɗinsa zai kasance? Zai zama iqra.
Iqra. Kenan wannan ya zama madin, wannan mudari', wannan fa amr. To haka za mu iya ƙara ɗaukan wani misali cikin sunaye, za mu ce misali muslimun, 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 muslimani, muslimani, muslimun. Shi ma wannan muslimun ɗin menene? Mufrad ne. Muslimun mufrad, ma'ana guda ɗaya. Muslimani musanna ko musanna, ma'ana musulmai guda biyu. Muslimuna zai zama mene? Jam'i. To wannan shine haƙiƙanin sarfu. Wannan shine darasinmu na farko a sarfu. Za mu taƙaita a nan. Dama darasinmu na farko yana magana ne akan haƙiƙatu sarf. Kawai ana wato baka foundation ne akan abin da ake nufi da sarfu. Insha Allahu daga darasinmu na gaba za mu ci gaba da wato ainihin faɗaɗa bayani akan abubuwan da sarfu suka ƙunsa, don abubuwan da sarfu suka ƙunsa suna da yawa, amma abin da yake ginshiƙi da ya kamata mu sani akan sarfu shine yana bayani ne akan jujjuyawa ko caccanzawa na kalmomi daga wata sura zuwa wani sura. An fahimta? To yanzu ga ɗan ƙaramin aiki, za mu ba da wasu kalmomi sai a je a yi mana, sai a je a jujjuya mana su. Ga su nan. A je a juya mana jalasa, sabara, talibun. To wa'innan kalmomi guda uku su ne aikin da za mu ba da, a je a jujjuya mana su. Jalasa, sabara, talibun. To wannan kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.